Jama'a, Alƙur'ani yana ceto. Wanda yake karanta Alƙur'ani, Ƙur'ani zai cece shi. Nan kuma nake jan hankalin mutanen da suke yaudara kansu a rayuwa. Kullum baka fashin karanta jarida, Daily Trust, New Nigeria, Punch, wacece wacece, baka da fashi. Wayarka wannan kullum sai ka shiga wani website, ka duba kaza, ka duba kaza, ka karanta WhatsApp ɗinka, ka duba Facebook ɗinka. Kullum wayarka tana da wasu awanni ko wasu mintuna baka fashi. Amma Ƙur'ani a gidanka yayi ƙura, baka buɗe shi. Ka yi wa kanka hisabi kafin ka mutu. Wallahi duk hoton da ka gani na tsiraici, duk kiɗan da ka ji da waƙar da ka ji, wallahi sai Allah ya tambaye ka a wayarka. Ka tuno da wancan ladan da na faɗa na karanta Ƙur'ani. Ka tambayi kanka, shin kana karanta Ƙur'ani? Ka san me ya jawo mana? Tun da muka tashi, tun muna ƙanana, ba a nuna mana darajar karanta Alƙur'anin ba. Wasu da Allah ya sa suke addini, sai aka yi kuskure, su kuma aka tashe su, sai aka ba su falalar wani abu ba Alƙur'anin ba. Su kuma aka liƙa musu wani zikiri wanda ba Ƙur'ani ba, aka ce musu shi kuma shine yake da daraja. Wancan kuma ɗan duniya ne, baya wancan zikirin, baya Ƙur'anin, amma fa baya fashin karanta jaridu, baya fashin karanta labarai. Yanzu wani in ya wayi gari bai ji Voice of America ba, ji yake kan bai da lafiya, sai ya tambayi abokinsa, wai yau me aka faɗa? Idan wani ya wayi gari bai ji BBC ba, bai da nutsuwa, sai ya tambaya me aka faɗa yau a BBC. Idan wani yau ya wayi gari bai saurari Jamus ta bayan azahar ba, bai da nutsuwa. Amma wallahi idan bai saurari wa'azi ko bai saurari Alkur'ani ba, ba abin da ya dame shi. Mu yi wa kanmu hisabi kafin Allah ya tashe mu, mu ainihin amsa tambayoyin da zai mana.